Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, so da sha'awa, kashi na ɗaya. Kin san me ake kira da soyayya? Kin taɓa sauraron wani labari wanda ake zuba soyayya kike jin tamkar da ke ake zuba irin wannan soyayyar? Ki biyo ni ki ji yadda zuciya take amsar saƙon da aka kawo mata. Wannan labarin ba na sauraron yara ba ne. Safiya ta faɗa tana ƙara gyara zama. Da alamun labarin take so a saurara da gaske. Dukkaninsu kuwa suka zuba mata idanu, sun tabbata yau sai sun wataya a cikin ruhi da zuciya. Suna son jin irin sha'awar da yake yi ko kuwa so ne da sha'awar suka haɗe wuri ɗaya. Ta ci gaba da cewa wasu motoci Hilux ne kusan guda 10 suka fita daga cikin harabar makarantar sojojin da ke jihar Kaduna, wato Jaji. A jere suka danno hancinansu kan babban titin da zai kai su zuwa cikin ƙwaryar birnin Kaduna. Hilux biyar ne a gaban wata kyakkyawar mota mai matuƙar ɗaukar hankali, ƙirar BMW 7 Series. Kalar ta baƙi ne mai kyau da sheƙi, hatta gilas ɗin mai duhu ce. Sai Hilux biyar kuma da ke bin ta a baya. Tafiya suke cikin gudu da ƙarar jiniya da suka karaɗe kan titin da shi. Sojojin da ke cike cikin Hilux ɗin gaban BMW 7 Series da biyar da suke bayan shi duk fuskokinsu a murtuke suke. Ga hancin bindigoginsu da suka watsa ta fuskar sauran ababen hawan da ke kaucewa gefen titi. Suna ba su hanya don jin wannan jiniyar ke shaidawa mazauna cikin Kaduna cewa yau fa Brigadier General Aliyu Muhammad Umar Rumo ya shigo gari. Cikin BMW 7 Series yake zaune a baya cikin shigar kakinsu na sojojin mai cike da tamburan girma kala-kala. Daga nan kafaɗarsa zai ganar da mai kallonsa tabbas wannan babba ne, ya taka matakai da dama. Cikin lamshe ido da yanayinsa na fuskar kadaici, a hakan yana kallon me ke gudana a faɗin garin na Kedi. Kai tsaye unguwar sarki suka nufa cikin tafiyar su ta tsarin sojojin ƙwarai. Ido tsirawa kan titin yayin da yake ganin wucewarsu ta dakatar da al'umma. Da dama da yawan cikinsu masu kai yaransu makaranta ne, don tun da aka yi sallah yau ne makarantarsu suka daddawo hutun sallah. Fan ɗin shi ya zaro tare da kallon time cikin ɗan jan gajeren tsaki, ganin har ƙarfe 7:50 ta yi a ransa yake tuna wannan fitowar tasa. Yau yara nawa za ta jawo makara zuwa makaranta? Wa ya san adadin yaran da za a zane a sanadinsa? Cikin jan abin bai mai daɗi ba, ya juya kansa ɗaya gefen titin, nan ma motoci ya gani a jere a bakin titin sun ba su hanyar wucewa, yayin da wasu kuma da ƙafa suke tafiya, wasu kuma mata ne suna riƙe da hannun yaran da nufin kai su makaranta, wasu kuma 'yan mata ne. Kai ya kuma juyawa cikin jin wani yanayi na saukar mai da ganin wata mace a gefen titi ta jawo ɗanta da yake ta sa hannu yana tare fuskarsa don idan rana yana kashe musu ido. Gana haka ta cire tafin hannunta a fuskarta, ta tare mai nashi tare da jawo shi jikinta tana mai shafa kansa. Ajiyar zuciya Janaral Aliyu ya sauke tare da rumtse idonsa, cikin ran shi ya ce, jinjina soyayya irin ta uwa akan ɗanta, so da tausayawa da ƙauna da kulawar uwa, abinda shi ko tasa uwar ta kasa bashi. Ido Alimshan ya buɗe baki cikin bada umarni ya ce, kai Sani, kauce bakin titi, ka tsaye da motar nan, ban son tafiya ta tsare ta wasu. Cikin bin umarni ya juya linzamin motar zuwa gefen titi ya yi fakin, sannan Hilux biyar da ke bin su su ma suka tsaya. Su ma guda biyar da ke gaba jin karar tsayuwar motocin yasa suka tsaya tare da durowa daga cikin motocin, suka dawo suka zagaye motar da Aliyu ke cikin, suka tsaya cikin yanayin ba da tsaro ga ubangidan nasu. Sani da ke gaban ne ya yi saurin fitowa ganin ogan nasu na shirin fita. Cikin hamzari ya buɗe marmarfin motar tare da sara mai. Cikin zafin nama da jarumta ya duro daga cikin motar yayin da duk sauran sojojin suka sara mai tare da kamewa a wurin. Kai tsaye kan titin ya nufa, su ko ganin haka yasa suka biyo bayan shi tare da danna kunaman bindigoginsu. Jin karar danawar kakat ya sa shi da ɗaga musu hannu alamun su sauke. Ba tare da ɓata lokaci ba suka yi ƙasa da bindigogin, sannan suka tsaya suna masu mamakin me zai yi kuma me ya fitar da shi, yayin da ɗaya ɓangaren kuma suke tsoron kawai na abu ya same shi. Domin ko shi jigo ne ga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, kuma shi garkuwa ne ga al'ummar wannan ƙasa tamu. Aliyu shine soja ɗaya da sauran rundunar sojojin ƙasa ke jin za su iya bashi ransu da lafiyarsu don tsaron lafiyarsa, domin ko shine ɗaya tamkar da dubu. Yayin da jama'ar gari ko ke mamakin ganin wanda suke kaucewa suna bashi hanya, sai kuma gashi ya fito yana ba su hannu alaman su zo su wuce. Duk da fuskarsa babu walwala ko fara'a, amma hakan ya sa al'umma sun samu nutsuwa da shi, yayin da matasa ke biɗar ganin shi ido a ruɗe.
Amma sai dai su gan shi a fuskar TV da jarida, sai ko su ji jiniyarsa ko su ga tawagar motocin sojojin da ke tsaron lafiyarsa. Haka ya sa matasan da ke cikin ababen hawa suka rinka sara mai da cilla mai addu'ar Allah ya tsare mana kai, ya barka ikon bawa mutanen ƙasar mu kariya. Cikin minti 5 duk ababen hawan sun wuce, sai sauran masu tafiyar kafa, sai kuma gashi ababen hawan sun yanke ganin. Ganin hakan ne ya juya gun matan nan da ɗanta da ya fara kallo yana cewa, "Mami, ni dai ba zan je ba, don ko na je na yi latti za a doke ni." Cikin kula ta sunkuyo kan yaro tare da cewa, "In ka je ka gaya masu uzurinka, na tabbata za su barka." Karasawa ya yi cikin sanyi tare da kau da kai ya miƙa wa yaron hannunsa. Shi ma yaro sai ya sa nasa hannun cikin nasa yana mai tsoron leƙa fuskarsa. Shi ko jan hannun yaron ya tare da juyawa zai tafi da shi. Cikin sanyi matar ta buɗe baki da nufin gaya mai makarantar da za ta kai shi. Hannu ya ɗaga mata tare da yin magana a daƙile ya ce, "Ai na san makarantar za ki kai shi." Ƙara bin stai tare da cewa, "To ai baka san sunan school ɗin nasu ba, kuma baka san inda makarantar take ba." Cikin kaura kai ya ce, "Aikin gani makaho ne, ban ga uniform ɗin da ke jikin shin ba, bare na gane ina zai za ki kai shi. Shi kuma yaron kurma ne, ba zai min bayanin inda zan kai shi ba ko?" Kai ta jinjina tare da juyawa tana mamakin wannan mutumi, daga magana sai faɗa. Shi ko kai tsaye ya ɗauki yaron ya kai shi makarantar tasu da taimakon yaron, ya kuma hana su da taɓa yaron. Kai tsaye suka sake ɗibar hanya har cikin unguwar sarki, inda gaba ɗaya suka cika unguwar da sowar jiniyar tasu. Wani katafaren gida-gida ne na gani na faɗa suka dosa ka su iso ma har an wangale masu gate ɗin. Cikin iyawa da ƙwarewa suka kutsa cikin gidan, yayin da farfajiyar gidan ɗauke da motoci har yana neman ƙari. Cikin sauri Sani ya fito tare da buɗe mai motar ya fito. Su ma sojojin suka riƙa durowa tare da sara mai. Kai a sunkuye ya ɗaga masa hannun tare da yi masa alamar sauran su tafi. Lokaci ɗaya Hilux biyar na bayan shi suka juya suka tafi, biyar na gaban shi kuma da wanda kowanne da sojoji biyar a cikinsu. Su ko sai suka firfito tare da tsare farfajiyar gidan. Cikin takun kaɗaici ya nufi cikin gidan, ƙofar ya buɗe tare da kutsa kai cikin wani babban falo. Taku biyu yayi, a na uku ya tsaya cak tare da ɗago kansa cikin tsuke fuska. Ido ta tsara mai cikin murmushin mugunta da salon isa ta watsa mai mugun kallo. Murya a gadarance ta ce, "Kai dakata, me kake shigo mana gida da gadara da isa? Ka dai san nan ba cikin jaji kake ba, bare kai mana mulkin mallaka. Ka kuwa san nan ba hurumin ubanka bane, bare ka shigo mana kai tsaye cikin gadara." Ido kawai ya tsira mata cikin jin zafin kalamanta. Kai ya kawar tare da kaucewa gefen, ya nufi wani babban kwarido kan shi a ƙasa. Cikin sauri ya damtse idonsa jin furucinta. Gaban shi ta kuma tahowa tare da yin murmushi cikin cusa bakar magana ta ce, "Ba laifinka bane, tarbiyya ce baka samu batun fari. Ko da yake ina zaka samu tarbiyyar tunda renon goro ne dama, ina goro zai iya bada tarbiyya? Ko ɗaya duk ba laifinku bane ba, shi ya kasa zaɓo ma uwa ta gari ne, tunda gashi ta watsar da kai. Ka zama tantirin ɗan duniya, ita ma ta shiga tata duniyar ta watsar da kai. Wai a hakan kake ganin kai ɗan sunna ne? Wa ma san tsiyar da take shukawa? Kai kuma a hakan kake jin uwa ce ta haife ka? Ai duk uwa ta gari zama take ta kula da ɗanta." Cikin jin zafi da ɗaci ya ƙara rumtse idonsa tare da damƙe hannun shi. Zuciyar shi tamkar wuta, cikin ƙwayar idanunsa yake ji kamar rushi ana cusa mai. Lokaci ɗaya kan shi ya rinka wani irin mugun sarawa. Cikin azab ya raba ta gefen ta ya wuce da sauri, kai tsaye cikin bedroom ya wuce. Bindigar sai ya cilla gefen tare da fadawa kan gadon cikin ƙarfi ya rarume. Kan shi ya rarumo ya matse don jin kan shi yake tamkar zai dare, zuciyar shi tamkar ta yi bindiga, sai wani irin harbawa take. A nan shi yake jin hakika mama tana gasa zuciyata da rayuwata da ruhina da mugayen kalamanta. Ina ma a ce zan samu hawaye ya zubo min, da na samu sauƙi. Kai ya kuma turawa cikin pillows tare da matse kansa. Lokaci ɗaya kuma tunanin shi ya tafi kan lallai jirwaye ne mai kama da wanka mama ta mai. Ai ba ƙarya ta ba, na rasa so da ƙauna da gata da kowane ɗaya ke buƙata a gun mahaifansa. Shin laifin me na yi wa iyayena suka sa ni cikin rayuwar kunci da kaɗaici? Ashe iyaye za su haifa haifa su gudu? Tun yarinta na rasa gatan uwa, gashi kuma har rayuwa ta juya da ni ga zuwa matakin girma. Rashin masoyi a duniya shi yasa na kasance soja. Zuwa yanzu na waye gari a duniya duk wani motsina da numfashina sun kare kan kare ƙasata da al'ummata. Duk bayan minti ɗaya mutuwa take ƙara matsoni, yayin da har yanzu ban samu mai tsare min share min hawayena ba. Shin ni Aliyu sai yaushe zan samu kula da ƙauna? Tunani yake, tunanin da ke ƙara soya mai zuciya.
Da sa shi cikin kaɗaici yana cikin azabar ƙunar zuciya. Ya ji motsin mutum kusa da shi ba tare da ya juyo ba. Ya gane ya Amir ne, don ya san shi kaɗai ne ke damuwa da damuwarsa sai Nafisat autarsu. Cikin kula Amir ya dafa kafaɗarsa, murya a sanye ya ce, "Aliyu, kai haƙuri. Hakika na san mahaifiyata ba ta kyauta maka, tabbas na san tana ƙuntata maka, tana tura ma baƙin ciki, amma ba mu da mafita. A kullum zan baka haƙuri ne tunda ba yadda na iya da ita. Dan uwana, kai haƙuri, insha Allah farin ciki zai cika rayuwarka. Na tabbata yadda kake kula da ƙasarka, kai ma Allah zai kula da farin cikinka." Shiru ya ba tare da yayin magana ba, bare ya kula sa ko ya tanka mai. Shi kam Amir inda sabo ya saba da halin rayuwar Aliyu, amma shi ya dangana abin ne da rayuwar kaɗaici da ya tashi a ciki. Shi yasa bai da yawan magana ko fara'a ko shiga harkar wani sam, shi bai da shiga hurumin da ba nashi ba. Ganin yayi shirin ne yasa shi ya fice daga fat ɗin nasa, kai tsaye fat ɗinsa ya nufa gun matarsa Aisha. A ɗakin mama kuwa, Nafisa ce ta bayan ta bayan ta gama yi wa Aliyu rashin mutunci. Cikin sanyi Nafisa ta kalle ta, murya na rawa tare da zub da ƙwalla ta ce, "Ayya mama, me yasa kike yi wa Hamma Aliyu haka? Me yasa kike bambanta shi da mu da kika haifa? Mama, Hamma Aliyu fa bai cutar da ke da komai ba, kuma ke kin fi kowa sanin da uwarsa da ubansa. Kina sane babanmu da abban Hamma Aliyu uwa ɗaya uba ɗaya suke. Amma mama, me yasa kike jifarsa da kalmar son sheganta shi? Mama, kin san ba abin da kike wa Hamma Aliyu ciwo a ransa a duniya kamar rasa kulawar iyayensa. Amma kullum ya zo sai kin tuna mai, ko kina bin iyayensa da mugayen kalamai. Mama, kina ƙoƙarin sa wa Hamma Aliyu ƙiyayyar iyayensa. Mama, me ya ribar ki in kika haddasa ƙiyayyar?" Cikin fuskar tsana ta kalli yar tata tare da cewa, "Wallahi Nafisat, ko ke da Amir da kuke rabar Aliyu ya sa ina jin ku kamar ba ni na haife ku ba. Wallahi ina dab da na yafe ma Aliyu ku, sam ba ku da kishi na. Abdul ne kaɗai ya san kimata. Wallahi daga yau sai yau ki kuma shiga batuna da Aliyu sai na ci ubanki. Har zaki zo kina ce min ban kyauta ba, bai dace ne kaza da kaza ba, wato ke ga uwata. To wallahi bari ki ji, muddin ina raye Aliyu ba zai yi farin ciki ba, kuma har abada ba zai samu kulawar uwarsa ba." Cikin tsawa ta ce, "Kauce ki bani wuri." Jiki a mace ta miƙe tare da cewa, "Mama, ki yi haƙuri ki gafarce ni." Shi kam Aliyu wunin wannan rana ya wuni cikin baƙin ciki da tunani, babu abin da ke tada shi sai sallah. Ko falon shi bai fito ba, a haka yayi ta sake-sake a ransa. Haka ya wuni har zuwa dare, babu abin da ya iya ci sai ɗan ruwan ti da ya sha. Abu kamar wasa, har zuwa ƙarfe 1 bai yi bacci ba. Yana kwance kan ɗan ƙaramin gado, duk da kyawun gidan da tsarinsa, gadon kwanciyarsa kuma da durowar duk na da ne. Cikin tunani ya juya ya rubda ciki. A hankali ya buɗe baki, murya na rawa ya ce, "Abba na, mene maka ka hukunta ni da sakar min mahaifiyata? Abba na, me yasa kai ma ka guje ni? Ko kana ganin ka bar min gidan ɗan uwanka ne shi ya sanya? Shin Abba, baka san mama ta fi ƙarfin baba ba?" Sai ya kuma juyawa cikin sanyi ya ja bargon jikin gadon tare da cewa, "Ami, ashe mutum zai haifa ya gudu ya bari? Ashe mace ba za ta iya haƙurin zaman gidan aurenta ba ko don ta reni yaranta, ta ba su tarbiyya, ta sa su farin ciki? Ami, ashe uwa na kin ɗanta? Kin tafi kin bar ni, baki tuna ya zan yi yarinta ta ba. Kin bar ni, baki tuna ilimi na ba, baki tuna tarbiyyata ba. Ashe laifin uba zai shafi ɗan da kika haifa? Ayya Abba, ai duk laifin da Ami ta ma ya cika mata uzuri ko dan ni. Sam kun kasa tuna makomata." Haka yayi ta surutai cikin kadaici, inda sabo ya saba zaman kadaici tunda tun yana ɗan shekara 4 yake kwana shi kaɗai. Gajiya da damuwar da ya miƙe ne ya shige toilet, alwala, sannan ya zo ya ta nafilfili da karatun Alkur'ani har ya fara jin barci na ɗibarsa. Cikin sanyi ya ninke shimfiɗar, ya buɗe yar durowar zai ajiye. A hankali yana sai ya sauka kan uniform ɗin shi, sai dai daidai kan saman ƙirjin rigar ya duba sunan shi ya karance shi, Aliyu Muhammad Umar Rumo. Rumo. Ya kuma maimaita ƙarshen sunan nasa. A hankali ya dawo kan gadon ya zauna cikin tunanin ya jawo na'urar yanar gizo-gizonsa, laptop ɗinsa. Kamar yadda yake binciken masu laifi a cikin daji, haka ya fara binciken wannan suna na Rumo. Farko cikin jihar Kedi ya fara laluba, ya yi har ya gaji, babu anguwa ko ƙauye mai wannan suna. Daga Kedi Katsina ya tsallaka, domin tabbas ya san su Fulani ne. Katsinan ma ba nasara. Daga nan sai Kano ta Dabo, sam ba nasara a nan ma. Sai kuma ya diro jihar Gombe, nan ma babu canji. Sai kuma tsallakawa can Bauchi, can ma babu. Haka ya ta laliban jihohin Najeriya har zuwa jihohin kudu. A hankali daga Abba ya dawo.
Da hasashen shi cikin jihar Adamawa Yola. Ya gama bincikensa sam babu gaba ɗaya zuwa yanzu idan shi ya fara rufewa. A fili ya ce, "Rumo can ne asalina tunda ya zama inkiyar iyayena, to amma ya zan yi na gane su har na gano zuriyata?" Ja laptop ɗin ya har zai rufe idansa, ya dira kan Taraba Jalingo. A hankali ya ce, "Can magaran Fulani ne." Farko babban local government ɗinsu ya kafa wa ido, Gembu ya faɗi, tare da sake cusa kai cikin babban lardinsu can ƙasa gefen ya ga Membila. Da ƙasan shi kuwa sai sunayen rigar Fulani ne da ke zagaye da dutsen Membila. Cikin sa'a ya tozali da Rumo. Garin mai cike da Fulani makiyaya, ga dutsen Membila da ya zagaye su ya yi musu ƙawanya daga bayansu, kaɗan kuma kokin Membila ne zagaye da su. Sai babbar gadar da aka yi daga saman garin nasu, gadar babban sai dai ta katako ce, yayin da rigar Rumo ta kasance a bakin gaba, bayan garin kuwa dutsen Membila ne da ya kasance farin ciki ga ɗaukacin al'ummar wurin, ya kuma kasance abin ziyartar Turawa da baƙaƙenmu, ta yadda ya zama lardin wurin ya zama babbar hanya ce, ko na ce kan dutsen hanya mai salon tafiyar maciji, yayin da ƙasan kuma kogi ne, gefen kuma tafki ne mai girma, mai girman gaske, can daga saman su kuma forest iya ganin mai kallo. Garin Rumo kenan da Aliyu ya gama bincike a cikinsa. Duk da dai bai gamsu ba, amma ya ƙudurta tafiya cikin kwanan nan 2 masu zuwa. Ya shirya tafiya tun kan hutun shi ya ƙare. Haka Aliyu ya ta shirye-shiryensa shi kaɗai ba tare da neman shawarar kowa ba, sai baba da ya cewa an tura shi Taraba wani bincike. Daga manyan shi biyu kuma a wurin aiki an ba shi pass na tsawon 2 weeks ma. Yau Juma'a tun safe Sani ya haɗa kan sojojin da za su yi wa Aliyu rakiya, wanda an haɗa su da sabbin Hilux don sanin hanyar da za su dosa. Hilux 6 da sojoji 27 aka haɗa. Suka yi sammako tun sanyin safiya suka nufi hanyar Adamawa Yola. Yayin da shi kuwa Aliyu da Sani jirgi za su bi zuwa cikin Adamawar don babu na Taraba. Sai na Kaduna biyu Yola suka samu, hakan ya sanya sai dai su duro jihar Adamawa. Daga nan su ma tawagar sojojin da ke tahowa a motocin sun iso daga Yola sai su kama hanyar Taraba da mota. Su sun tashi tun safe, su ko sai ƙarfe 4 na yamma jirgin su ya tashi zuwa Yola. Karfe 4:25 jirgin su ya dira mikiya cikin International Airport na Yola. Bayan ɗan wani lokaci matafiyan suka rinka fitowa ɗaya bayan ɗaya. Cikin sanyi Janaral Aliyu ya zuro kafarsa tare da shakar iskar garin Adamawa Yola. Sani na biye da shi a bayansa cikin salon shi na murtuke fuska suka sauko yayin da airport ɗin yake cike da sojoji makil. Domin ko ya samu tarba daga shugaban sojoji na jihar Adamawa tare da tarbar fadawan masarautar Sarki Muhammad Barkindo. Ɗan karramawa ga jarumin da ke sadaukar da ransa domin baiwa ƙasarsa kariya. Kai tsaye daga airport ɗin cikin Yola suka nufa domin kai gaisuwa ga Sarki Muhammad. Daga nan kuwa Barak suka dawo inda nan ma suka gaisa sama-sama. Daga nan suka fito suka kama hanyar Taraba. Tafiya suke cikin gudu don su samu su isa da wuri. Tunda Yola biyu Taraba tafiyar awa 3 ne, bare su suna tsula gudu. Uwa uba kuma su duk inda suka biya ba su hanya ake. Shi ya sanya ƙarfe 9 PM suna cikin birnin Taraba Jalingo, jagari na Baba Abasu. Barak ɗin suka wuce tare da tarbar mutanen jihar. A barak ɗin ya duro sauran sojojin kuma yayin da zai fita. Shi da Kaftin Sani suka wuce Jummo Hotel. Ɗakin Sani na ƙasan nasa. Shi kaɗai ya tare a ɗakinsa, daga shi sai tunanin shi da ya cika mara rayuwa. Wanka ya samu ya ɗanyi, sannan ya zo ya kwanta tare da jawo laptop ɗinsa ya fara ayyukansa tare da ba da umarni ga sojojin da suke ƙarƙashinsa. Haka dai bai yi barci ba har zuwa ƙarfe 12:30 AM sannan ya ɗan rumtsa. Kashe gari suna idar da sallah suka kammala shirinsu suka kama hanyar Gembu. Tafiya mai daɗi, hanya mai cike da abin al'ajabi, hanya mai tarin abin sha'awa. Hanyar da duk faɗin ƙasar mu ta Najeriya ba mu da irinta. Hanya mai cike da tsirrai da ƙoramu da koguna da lambuna tare da sanyi mai daɗin ji, yanayi mai sanya sanyi a zuciyar bani Adama. Hanyar Gembu biyu Mambila kenan. Shi gama Aliyu zaune yake a bayan yayin da yake tsirawa dajin ido. Mamaki yake ganin yadda Fulani suka wa dajin ƙawanya, duk inda ya cilla idonsa dabbobi yake gani bila adadin. Sai mata masu farfata cikin dajin da koren nono da ke shigo sashen wurin. Za ka ga bambanci matan wurin da sauran matan sauran jihohinmu. Wannan ba shati faɗi ba ne ba. Matan Gembu sun yi zarar da ta sa suka doki matan Kamaru ma. Kyawun halitta, haiba, cikar zati, uwa uba tsafta. Duk wanda ya san matan Gembu ya san su tamkar Larabawa suke.
Farare ne tas masu yalwar gashi, suna da sura ta haƙiƙa. Ƙarfe 10 AM suna cikin garin Mambila. Daga nan Aliyu ya tsaya tare da tare yaran shi cikin sanyi. Ya tsira masu ido ɗaya bayan ɗaya da salon bada umarni ya ce, "Sani, daga nan su Garba za su tsaya, ni da kai ne za mu ƙarasa cikin dajin domin sai mun ga yanayin wurin sannan mu shigo baki ɗaya." Cikin ban umarnin suka sassara mai tare da kamewa. Daga nan ya jagorance su zuwa tantin sojojin da ke kula da dajin Mambila saboda yawan kashe fulanin wurin da ake yi. Sai da ya tabbatar ya sama musu duk abin buƙata sannan suka wuce shi da Sani. Tafiya ma buɗin ilimi, taken Mahmud na gudu kenan. Tafe suke, Sani na mashi hirar yanayin wurin tare da nuna mai tsirrai masu ban sha'awa. Shi gam Aliyu bin hanyar yake da ido cikin mamaki. Tabbas hanyar Mambila abin kallo ne na bada mamaki. Tafiyar suke, Sani tun yana surutu har ya shiru. Cikin sanyi ya kalli Aliyu tare da cewa, "Oga, ina ga da kan dutsen nan fa hanyar ta tsaya, ba ci gaba sai wacce hanyar da muka wuce." Kai ya dan juya tare da cewa, "Ka zagaya bayan dutsen nan ta gefen dama, akwai yar karamar hanya ta ban shanu, sai mu bi ta wurin." Haka suka kutsa cikin dajin yayin da suke ta ratsa tsaunuka. Wani wurin ba don Hilux ba ne da ba zai fita ba. Wasa-wasa suka yi yawo cikin tsaunukan, duk ya zagaye rigar Fulani da ke ta wurin bai ga rigar romo ba. Gashi da zarar sun tsaya a wasu rigar don su yi tambaya, sai su samu babu maza sai mata. Matan ma yara, don mazan sun tafi kiwo, matan ko sun tafi tallar nono. Shi yasa sai yara su ko da yaran sun gansu da yunifom ɗin sojojin da bindiga a hannunsu sai gudu. A hakan har ɗimuwa ta fara ɗibar su. Cikin jarumta Aliyu ya ce wa Sani, "Mu yi gaba kaɗan, ga can wani makiyayin." Suna zuwa gurin shi daga ɗan nesa da shi suka yi fakin, sannan suka fito tare da cire rigunan jikinsu, suka bar bes, sannan suka ƙara sagun shi. Cikin sanyi don gudun karya tsorata, Aliyu ya gyara murya tare da cewa, "A kuma bandirawo no lady a dabba jime sani dan uwa ya daji da dabbobinmu." Cikin mamaki juya gunsa tare da yin magana cikin Fulanci ya ce, "To ni dai kan ba zan iya jure karanta Fulatancin nan ba, bari na koma ai ana fassarawa. Kai dan saurayi, ina kuka fito? Ban gane ku ba." Daga nan kuma suka ci gaba da magana cikin Fulanci, yayin da Sani ko ya bushe a tsaye mamaki yake yi, wai ashe dama Janar Aliyu ya iya Fulanci. Jiya da ya juye kamar cikinsu yake rayuwa, shi kam sai murmushi yake don tabbas Aliyu ya burge shi. Ashe akwai masu adana yarensu don irin wannan ranar.